أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya sake kaddarar mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ghammadahu Allah bi rahmati ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna 17 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 8 ga watan huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2023. Alhamdulillahi, muna addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, dukkan shugabannin addinin musulunci da ke wannan jiha, musamman limamanmu da malumanmu, musamman shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa da kuma shugaban agaji na jihar Adamawa, da dukkan ainihin shugabanninmu na kwamitocin tafsiri da kuma 'yan jaridunmu da 'yan agaji da iyalai baki ɗaya da waɗanda suke ba wa wannan karatu goyon baya ko ina suke. Muna addu'a da wanda suke ji kusa da nesa, Allah ka sa wannan alkur'ani ya mana jagora har zuwa gidan aljanna. Muna roƙonka ya Allah, tare da yin tawassuli da littafinka da muke karantawa, ya Allah ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi, ka yaye mana dukkan kunci da bakin ciki da damuwa, ka samu gama da duniya lafiya. Alhamdulillahi, muna cikin wannan sura ta 27, wato suratul Namli, kuma insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Don haka Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To kamar yadda bayani ya gabata dangane da yadda Allah madaukakin sarki yake bayani akan sifarsa, sifar da babu wanda ya sifantu da wannan sifa sai shi, wato ma'ana sifar sanin abin da ya ɓoye na gaibi. Kuma ya gaya mana cewa babu a cikin sama ko ƙasa wanda ya san abin da Allah ya ɓoye face shi Allah ɗin shi makaɗaici shi kaɗai. Kuma waɗanda ma suka mutu a cikin bayi ko ma suke raye ba su mutum ba, to in sun mutu ba san yaushe za a tayar da su ba. Su kuma waɗanda suka mutu, duk tsawon zaman da suka yi a cikin kabarurrukansu Ban san yaushe ne za a yi tashin alkiyama ba sai lokacin da Allah ya ga dama. To shine Allah yake gaya mana dangane da sauran kafirai waɗanda suka gaji iyayensu akan musun tashin alkiyama. Sai Allah ya ce,
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
To shine Allah yake gaya mana cewa su waɗannan kafirai balid daraka ilmuhum fil akhirah, wato ma'ana sanin su game da ainihin lahira, shin in an mutu za a tashi, da kuma abin da suke faɗa a kai wanda suke faɗin cewa su ga matsayinsu, ayyaqulu suna faɗi ijtama ilmuhum, wato ma'ana ana faɗin cewa iliminsu suna yanzu da suke wannan magana ya haɗu ne da ainihin ilimin kakannin kakanninsu na farko, ala annal akhira la takun, cewa lahira ma ba za a yi tashin ta ba gaba ɗaya. Saboda haka abin da kafiran yanzu suke faɗi da waɗanda kakanninsu suka faɗa game da lahira shine ba su yadda ma za a yi tashin alkiyama ɗin ba. Allah ya ce balhum fi shakkin minha, a aha, ai su kan suna ma shakka, suna kokonto wajen tsayuwar tashin alkiyama, ba su yadda ma za a yi ba, suna shakka akan wannan. Kuma su ɗinnan amun, wato ai sun makance, ba sa maganin duk alamomin da ake gaya musu cewa za a mutu a tashi, duk wannan basirarsu ta toshe, zuciyarsu ba ta ganin wannan dangane da al'amarin tashin alkiyama. Saboda haka ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba, suna musu, suna shakka. Kuma da zuciya ake kallon gaskiya a karɓe ta a bita. To suna su zukatan ta riga ta kulle, ta rufe, sun makance makanta irin ta zuci, ta yadda babu yadda za a yi ga gaskiya nan suna ji suna gani su ɗauka. Don abin da ke sa a fahimci gaskiyar bayan an ji ta shine ko ita ce zuciya. To su zuciyarsu a makance take. Allah ka raba mu da makantar zuciya. Allah ya ci gaba da cewa,
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
To dama har kullum yanayin kafircin da da waɗanda suka gaji na da ɗin na tsakiya kenan da ma na ƙarshe waɗanda suke bin su, to duk ɗabi'arsu ɗabi'a ce iri ɗaya. Magabatansu cikin kafirci sun yi munanan maganganu na ƙaryata tashin alkiyama, kuma sun ƙaryata cewa duk labarin da ake ba su cewa iyayensu in sun mutu za a tayar da su, to tun da ake mutuwa ba su taɓa ganin iyayensu sun tashi ba. To su ma na yanzu ba su ba su a baya ba wajen wannan ƙaryatawa. Allah ya ce, wa qala allazina kafaru, waɗanda sun ka kafirta suka ce, ana nufin kafiran Makka da duk wani kafiri mai ɗabi'a irin tasu, a idza kunna turaban, wa yanzu idan muka kasance turbaya, muka mutu, aka tona ƙasa aka binne mu, muka rididdige gaba ɗaya babu tsoka a jikinmu, ƙasusuwan namu ma sun bi ƙasa. Wa aba'una, wato ma'ana qablana, haka nan da iyayenmu waɗanda sun ka gabace mu, a inna la mukhrajun, wai yanzu kuma za a ce za a fitar da mu, ma'ana daga cikin ƙasar nan yadda muke da ga mu da ƙafafuwanmu da idanuwanmu da yanayinmu da komai da komai, sai muka mutu muka rididdige muka zamo ƙasa. Wai yadda muka zamo ƙasar nan kuma har akwai lokacin da za a ce za a fitar da mu minal qubur, daga kabarurruka, don mu tsaya a yi wani taro na tashin alkiyama. Suna musun wannan. Sai suka ce,
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Sai suka ce laqad wa'idna hadha, hakika an yi mana irin wannan alkawari tun da tun ba yanzu ba. Na hannu mu ɗinnan da muke faɗi an yi mana wannan alkawari, ba mu kaɗai ba, wa aba'una, iyayenmu ma da suka gabace mu, Su ma an taɓa gaya musu irin wannan magana min qablu, kafin mu. Mu da ake gaya mana a yanzu ba mu ne farau ba. Iyayen da suka gabace mu, in ji su kenan wajen kafirci, wai su ma an gaya musu cewa in an mutu za a tashi. To amma har yanzu ba su taɓa ganin wanda ya mutu ya tashi ba. Sai suka ce in hadha, ai ma hadha allazi da'iduna ya Muhammad, wannan abun da ya zan kana mana alkawari, kana mana wa'adinsa ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai kasance ba in ji su illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyin mutanen farko. Allah ya sauwaƙe. Kaga tunda dama shi tatsuniya magana ce ta waɗanda suke surkulle, kuma magana ce wadda aka kirkiro ta, ko kuma magana ce wacce ta shafi da wadda ma kai na yanzu ba za ka iya ganewa ba. To saboda haka ai wannan bayanin da ake gaya musu cewa in an mutu za a tashi ba su ne farau ba da ake gayawa. Kakanninsu ma na farko an faɗa musu irin wannan, kuma sun mutu ɗin har yanzu ba su tashi ba. Wani kakan ma daga mutuwan shi zuwa su waɗannan kafiran da suke wannan magana, aƙalla an samu kakanni fiye da 10. To kaga ko ba su yi zamani da shi ba. Don haka sai su ɗauka cewa to ai duk tatsuniya ce kawai, magana ce, an daɗe ana faɗin irin waɗannan maganganu. To amma wannan maganar da suka ƙaryata na game da tashin alkiyama, da cewa da suke cewa tatsuniya ne ake ba su labari a kanta, shin shi zai tabbatar da cewa in an mutu ba za a tashi ba? Ba gaskiya ba ne. Saboda haka in an mutu za a tashi. Amma wa ke imani da haka? Sai mumini. Wa ke yarda da haka yake gaskatawa? Sai wanda yake gaskata saƙon Allah wanda Allah ya aiko manzonsa da shi. Allah ka tabbatar da mu cikin masu gaskatawa. Allah ya ci gaba da cewa
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Dan haka ya annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, Qur'ani ya gaya ma duk wani mai irin wancan aƙida, mummunar manufa da ƙaryata saƙon Allah ta hanyar manzanni da musun tashin alkiyama, Allah ya ce a gaya musu siru fil ard, ai safaru, ku yi tafiya fil ardi a cikin ƙasa, fanzuru, ku yi duba, wato ma'ana fatabiru, ku mai da hankalinku in kuna cikin tafiya a duk inda kuka samu kawunanku. Kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen manya-manyan kafirai masu musun tashin alkiyama, masu laifi, mujrimai, yaya ƙarshen su ya kasance? Wannan ana jan hankalinsu ne, ana kuma ainihin wato yi musu hannunka mai sanda ne. Idan su suna faɗin haka a yanzu, to a gaya musu kafin su ma wasu sun ƙaryata kuma sun faɗi gwargwadon abin da su ma suke faɗin nan. Amma su da suka faɗa a zamanin annabawansu, yaya ƙarshensu ya kasance? To saboda haka su ma da suke musun tashin alƙiyama, musun kanta laifi ne babba ƙwarai da gaske. Da haka masu yin wannan aiki na musun tashin alƙiyama, to babu shakka ƙarshensu ba zai kyau ba, kamar yadda ƙarshen waɗancan da suka yi dangi da kakanninsu da suke cewa tatsuniya ake gaya musu nan ba ta yi kyau ba. Don haka su mata su ƙarshen ba za ta yi kyau ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, shi musun tashin alƙiyama ba wai sai mutum ya furci a bakinsa ba. Idan yana shakka ma a zuciyarsa, kamar da Qur'ani ya gaya mana cewa game da iliminsu na tashin alƙiyama suna kokonto. To ko da kana cikin musulunci, kaga tunda ake duniya mutuwa ake, ba a taɓa dawowa duniya ba, kai ma sai kai shakka ko kai musu, to fa ka yi dangantaka da waɗancan mutane. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wato mutumin kirki mumini wanda yake alladhina yu'minuna bil ghaibi, wanda yake imani da abin da ke fake. Na farko alkiyama gare mu yanzu gaibi ce ai ko, tunda ba tashi mun gani ba, amma mun imani da alkiyama, kaga muna da imani na gaskiya kenan. Duk da yadda ake bayani akan hatsarin da ke cikin azabar Allah na wuta, ba wanda ya je wutan ya dawo ya ba da labari. Amma gaskata abin da Allah ya aiko manzanni da shi da kuma neman tsari daga wutar, mun yadda akwai wutar, ya Allah kada ka nuna mana ita balle mu shige ta. Sannan gaskata saƙon Allah, ba mu ga aljanna ba, amma duk irin ni'imomin da ke cikin aljanna, kullum addu'ar mu Da kwaɗayinmu shine Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Kaga wannan shi ma imani ne da gaibi. Saboda haka don baka ga abu ba a matsayinka na wanda yake mai tunani mai hankali, to babu shakka in dai kai muminin ƙwarai ne, duk yadda Qur'ani ya baka labari to wajibi ne ka bi shi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ci gaba da cewa
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu inda hankalinsa yake tashi, duk da sabawar da wasu kafirai suke yi wa saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Inda zaka ga hankalin annabi ya tashi shine a ce za a yi musu azaba. Allahu akbar. Wannan irin yanayi da halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halitta na tausayi, halitta na ƙauna, halitta wanda yake ainihin yana shiga damuwa ƙwarai a yayin da al'ummarsa suke shiga cikin wata matsala. To shine Allah yake bashi haƙuri, yake rarashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa wala tahzan alaihi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kasancewar ba su yi imani ba, kar ka samu wata damuwa, kar ka yi bakin ciki akan halakar da su da za a yi. A'a, wala takun fi baikin, kuma kar ka zamo a cikin kunci, ma'ana kada kirjinka ya kuntata, hankalinka ya tashi kamar zaka halaka kanka. Mimma yamkurun, game da abin da suka zamo suna ainihin kullawa wanda yake na kafirci, ma'ana suke furta ƙaryata ainihin saƙon da ka zo da shi na tashin alkiyama, sannan kuma aikinsu ma ya gwada cewa haka ɗin. To don sun yi haka, kasancewarka an aiko ka rahama ce ga al'umma baki ɗaya, to dama kai baka shirya da wanda kake so ya shirya sai wanda Allah ya ga dama ya shirya. Don haka ka zo da saƙo, ka isar da saƙo, Allah ya shaida saƙo ya isa, amma wanda ya ƙi imani, to in an tashi masa azaba, kai wannan baka da wata matsala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah madaukake sarki ya ci gaba da cewa
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To tunda a tunaninsu an yi ta mutuwa, an yi ta mutuwa, ba su taɓa ganin wani ya dawo duniya ba, kuma har yanzu mutuwar ake yi. To sai suke tambaya, waya ƙulu da suke cewa, wai shin mata hadal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawari wadda kake yi mana cewa akwai ranar ƙarshe, za su ga ƙarshensu na masu laifi, za a yi kaza, za a yi kaza, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, ai in kunta minas sadiqin, in ka zama daga cikin masu gaskiya da abin da ka zo mana da shi na azaban nan, inda gaske ne, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe ne alkawarin zai cika? To sun mance shi Allah al'amarinsa ba al'amari na irin na mutum ba. Ɗan adam shi yake da bukatan yanzu ta faru ta ƙare, amma shi Allah sai ka ga masu laifi sun yi ta laifinsu, ya ba su abinci, ya ba su gurin zama, ya ba su dukiya, ya ba su lafiya, suna ƙara ƙarfi, suna samun abin saɓonsa. Amma wannan ba shi yake nuna ma cewa suna kan gaskiya ba. Kuma wannan magana ce wacce ya kamata duk mai imani a cikin musulmi shi ma a ƙara haƙurƙuntar da shi. Domin me? Kada ka ɗauka cewa waɗanda suke ƙaryata tashin alƙiyama ko suke musun saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma suna jin daɗin duniya, suna duk abin da suka ga dama a duniya, kar ka ɗauka cewa wato Allah bai damu, wato Allah ya mamance da su ne, ko kuma abin da aka yi musu alƙawarin ba zai same su ba. A'a, wala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bisal mihad. La yaghurrannaka alladhina menene kafaru fil bilad. Kai mai imani, kai mutumin kirki, kai mumini, duk wata watayawa, duk jujjuyawar kafirai da 'yan duniya da suke yi, suke fantamawa, ga kuɗi, ga mulki, ga lafiya, ga mata, ga kaza, ga kaza, ga kaza, suna ta yi. Allah ce kai wannan abun kar ya ruɗe ka, kama hanyar Allah, ka bi Allah, ka yadda da Allah. Abin da suke ɗin nan mata'un qalil, Jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, iyakacinsa duniya. Duniyar kawai za su samu su yi ta yin abin da suka ga dama. A duniyar ma ba su da tabbacin in dukiya suke gadara da shi suke saba wa Allah, ba su da tabbacin dukiyar za ta kai musu har tsawon tsufansu suna amfani da ita. Idan lafiya ce, ba su da tabbacin cewa lafiyar za ta ɗore har kafin mutuwa ba za su yi rashin lafiya ba. Idan dama ce ko wani matsayi Allah ya ba su, duk wannan ba shi zai gwada maka cewa su mutanen kirki ba ne. Mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam. Bayan an ƙare jin daɗin duniya, ɗan abin da suka yi na rayuwa a nan duniya yana da iyaka. In ma shekara 1000 suka yi, ɗan ƙanƙani ne akan zaman kabari da kuma zaman wuta. In ma shekara nawa suka yi, diddai. Thumma ma'awahum jahannam. Bayan sun gama jin daɗin da holewar da saɓon Allah da ƙaryata saƙonnin manzanni, musamman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani, sannan makomarsu wutar jahannama ce. Wa bisal mihad, tir da wannan mashimfiɗa ta yi muni. Mutum ya rayu a duniya ga wadata, ga lafiya, ga dama, amma a ce yadda ake balangu, ake sa balangu akan wuta, haka za a yi da shi gobe kiyama. Inda za ka tambaye shi ya taɓa jin daɗi a duniya, bai ma san daɗin ba balle a ce ya ji ta. Allah ka tsare mu. Saboda haka masu imani don Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Duk abin da wani wanda ba mai bin Allah ba zai yi, kar ya ba mu damuwa, kar ya ba mu tsoro, kar ya ba mu sha'awa, kar mu bi nasa. Mu duniya ce da lahira manufar mu insha Allah. Shi ko iyakacinsa duniya. Allah ka ba mu duniya da lahira masu albarka. Allah ya ci gaba da cewa
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Da suke cewa wai mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan lokaci da ake mana alƙawari zai zo? To sai Allah ya ce a gaya musu, qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam, asa, wato asa min Allah wajib. In Allah ya ce asa, to wannan wajibi ne, dole abin zai faru, ba ana sa ran zai faru ba, a'a tilas lokacin kawai ake jira, amma sai ya faru. Allah ya ce a gaya musu an yakuna radifa lakum, abin yana dab, yana kusa da su, kai ya matso su. Kamar misali mutum ya hau doki ne ya yi goyo, da shi wanda ke kan dokin da wanda ke kuturi, ai kusan suna ma taɓa jikin juna ko? To in suna ganin abun nesa ne, to misalin da aka buga musu kenan. Saboda haka duk mai hankali ba zai ɗauka cewa dan an kwana kwanan duniya ɗaya, kwana biyu, shekara 10, shekara 1000, kaza kaza, ya ɗauka cewa wannan abun nesa ba ne. Wallahi kusa abun yake. Allah ya ce wanda ke kusa ɗin ba'adul ladhi tasta'jilun, sashen abin da kuke gaugawan zuwansa na azaba yana kusa da ya same ku. Allah ya sauke. Kun ga a nan sai aka ce ba'adul ladhi tasta'jilun, sashen abin da kuke gaggawan zuwansa na azaba. Tunda an ce sashe ne, kenan wani yanki ne ko na azabar. Sai aka ce to wannan ana nufi a lokacin da ransu ya zo fita, suna cikin musiba, suna cikin azaba, sashe ne, ɗanɗana ne. A lokacin da ran nasu ya fita, aka makure su, aka fidda ran da ƙarfin tsiya, kwanciyarsu a kabari musiba ce, damuwa ne, shi ma wani yanki ne na azaba. Tashinsu a filin alkiyama cikin damuwa, cikin tashin hankali, shi ma wani yanki ne na azaba. Sannan su san makomarsu, a gaya musu ɗan wuta ne ƙiri-ƙiri, wannan babban musiba ce, babban tashin hankali ne kafin masu shiga wutar. To sannan kuma mai gaba ɗayan shine a zunduma su a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi ko da Allah madaukakin sarki yayi bayani cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, da Allah yake gaya mana, ai da aka ce ana ɗanɗana wa mutane sashen abin da suka aikata ne, tana yiwa su dawo, tana yiwa su tuba. To wanda ya tuba ya daina sabo ya koma hanyar Allah, to shi Allah madaukakin sarki ya katse nasa azabar, ta tsaya kenan daga nan.
Daga wahalan da ya sha a duniya, ko talauci ko jinya ko wata musiba na ɓacin rai da makamantansu, to shi akan azabta shi da wannan don ya zama kankarin zunubinsa. Amma daga nan kuma tunda ya tuba kuma ya yi imani, to daga nan ya katse, ya tsaya. Amma waɗanda ba su koma ba, wanda ba sa daga cikin la'allahum yarji'un, ba su koma sun tuba zuwa ga Allah ba, to su sashen abin da suka ji a duniya somin taɓi ne. Abin da za su tarar lokacin barin duniya ya fi shi wahala, abin da za su gani a kabarinsu ya fi shi tsanani, balle uwa uba yadda za a shigar da su wuta. Allah ka tsare mu. Ɗan uwa musulmi, duk waɗannan abubuwa fa ana gaya mana ne, ana jan hankalinmu ne, domin me? Mu muke raye, mu muke da dama in mun yi kuskure mu gyara, sannan mu muke da abin da za mu ƙara yi in mun ji aikinmu na alkhairi ne. To ya Allah, muna roƙonka ka nufe mu da gabatar da ayyuka na ƙwarai kafin zuwa gare ka ya Allah. Allah ya ci gaba da cewa
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba tausayi irin na Allah. Sun yi laifi, sun karyata annabinsa, sun karyata alkiyamarsa, kuma suna gaggawa wai zunubin ma da suke aikatawa wai ai musu azabar mana inda gaske ne. To amma duk da wannan, shi Allah ma yaf'alu bikum menene? A'a, ba wannan ba. Allah ma yaf'alu bi azabikum, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Babu ruwan Allah da ya azabtar da ku matukan kuka gode masa kuka kuma yi imani. Allah bai yi ku don ya azabtar da ku ba. Shi ba mai azaba ba ne sai in wani abu ya taso yake azaba. To ku duba duk da irin waɗannan abubuwan da suke aikatawa munana, amma ku duba yadda Allah yake gaya mana cewa wa inna rabbaka, kuma lallai Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazu fadlin ala nas, wallahi ma'abucin falala ne mai yawa ala nas ga mutane, kenan ciki hadda ma kafiran, ba ma musulmi ba kawai. Inda za su gane su tuba su bi Allah, falalar Allah gaba ɗaya ta wadace mu. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki daga cikin falalansa shine jinkirta yin azaban ma ba za a yi maka a duniya ba sai ka tafi lahira. Kenan an baka dama ka tuba ka gyara, falala ce. Inda babu wannan kafar ta tuba, da duk wanda ya laifi tit for tat kana yi a yi maka ne. Kaga wannan falala ce, tausayi ne a gurin Allah yake mana. Walakin na aktharahum la yashkuru, sai dai mafiya yawan su ba sa godiya bisa ni'imar da Allah ya musu. To kaga ko in aka samu mutum mara godiya bisa abin da Allah ya masa na ni'ima, ƙiri-ƙiri ya saɓi Allah, yana cikin saɓon nan Allah bai yanko wani sashe na azaba ta afka masa ba, ya ma sitirta shi, ya ɓoye aibinsa, amma duk da haka bai gano haka ba. Ni'ima ce wallahi duk wanda yake shi yasa daga cikin addu'o'i mu yawaita cewa Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allah ya suturta aibobinmu, laifuffukanmu da kurakuranmu da zunubanmu, ya Allah ka ɓoye su. In kuma masu hankali ne, ka je ka yi laifin da Allah yana iya bayyana ka kowa ya san ka yi wannan tsiyar, amma sai ya ɓoye maka wannan laifin tsakaninka kai da shi, ba wanda ya ji, ba wanda ya gani sai shi. In ka yi amfani da wannan dama ka tuba ba wanda ya sani, haka zai gafarta maka ba wanda ya sani. Wannan dama ce, wannan falala ce Allah yake bamu. Allah ka sa mu dore akan wannan. Saboda haka ba sa godiya wa Allah madaukakin sarki, wato ma'ana da Allah ya jinkirta barin azaban nan bata same su ba, kuma falalar Allah ta yawaita. Allah ka ba mu falalanka ya Allah. Allah ya ci gaba da cewa wa inna rabbaka
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Allah ya ce wa inna rabbaka, kuma sani Ubangijinka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Allah shi ya san abin da ainihin wato suke ɓoyewa a cikin zukatansu na ainihin wato adawa da gaba da kai da wannan kiran da kake yi. Kai ne kake tausayinsu, kai kake tausayinsu, Kai kake damuwa in sun shiga damuwa, hankalinka yana tashi. Kai ka kasance laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma su duk ba sa ganin wannan. Kana da sauƙi, kana da tausayi, kana shiga wani irin yanayi na damuwa in kaga ɗaya daga cikin al'umma yana nema ya kauce a hanyar Allah. Saboda haka abin da suka ɓoye na makirci, na neman yi maka sharri da kai da saƙon da Allah ya aiko ka da shi, na ƙaryata littafin da Allah ya aiko ka da shi, shi da Alƙur'ani, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa na kafirci da shirka da kuma ainihin wato yaƙi da kai. Allah ya ce duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah ya san su. Duk wani abun da kafiri yake ɓoyewa, ya bayyana maka gaskiya, kuna tare da shi, ka ba shi amana, amma na zuciyarsa na zuciyarsa. To Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana sane da wannan, kuma shi yake kare shi, kuma shi yake isar da saƙon. Ba sa so, ba kuma za su taɓa so ba, don ba su yi imani ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan ayoyi suna karantar da mu ƙarin daraja da kuma ainihin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ƙara tausasar Annabi, yana ƙara bawa Annabi haƙuri, kuma yana ƙara gwada wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai abin da ma ke ɓoye cikin zukatan kafirai wanda shi Annabi ɗin Allah bai sanar da shi ba, to babu shakka gashi nan fa ƙiri-ƙiri. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
To sai kuma Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa duk wani sirri, duk wani abin da Allah ya ɓoye, Allah ya ce wa ma min gha'ibatin, babu wani abin da yake na sirri ɓoyayye, abin nan fis sama'i a cikin sama yake, wal ardi da kuma ƙasa, min ahli sama'i wal ard, na daga ainihin halittun sama da ƙasa gaba ɗaya, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani, shine Allon Lauhul Mahfuz. Duk wani abin da ka sani, da wanda kake iya tunawa, da wanda ba baka san shi ba, da wanda aka taɓa baka labari, da wanda ba baka taɓa jin labarinsa ba, abin nan a sama yake, a ƙasa yake, a ruwa yake, a tudu yake, a ina yake, duk gaba ɗaya wannan sirri ne na Allah. Ba wanda ya san wannan abin sai Allah. Amma Allah da ya abin ya san da shi. Mun sha buga misali, yanzu misali kana iya tona ƙasa mai zurfi gaba 1000 a ƙasa, sai ka je ka tarar da wani ƙwaro a ƙasa, a cikin ƙasa. Ya yake rayuwa baka sani ba, amma Allah da ya shi ya san da shi, ya san ya yake shakar iska yake rayuwa, ya san me yake ci yake rayuwa, amma kai baka ma san da shi ba, wataƙila baka taɓa ganin irin wannan halittar ba sai da kai wannan dogon haƙan rami ɗin. Misali kenan fa, ba a ma zurfafa can ƙasa-ƙasa ba a cikin halittun Allah. Haka nan idan ka shiga ruwa, ruwa ma ba ƙananan ruwa irin namu ba, manya-manyan ruwa na duniya, tekuna, za ka ga abin mamaki, halittu daban-daban. Ko a hoto ake nunawa, wata halittar aka fito da ita daga ruwa, kai dai baka taɓa ganin irinta ba. Waye ajiye ta a wannan guri? Me take ci? Ya take rayuwa? Ya take haihuwa? Ina ne gidanta? Waye san wannan? Allah da ya yi ta. Kuma ku dubi jirgin sama yadda yake lulawa sama. To a samaniyan nan Allah da ikonsa sai ka ji ana cewa a wata ƙasa wai wasu tsuntsaye sun je sun shiga cikin injin jirgin sama. Kafa nawa jirgin sama yake ɗagawa daga ƙasan nan zuwa sama? Kafa 33,000, kafa kaza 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 da sauransu. Ashe can ɗin ma akwai wasu halittun kuma. Wannan fa ba a zancen an zo sama ta ɗaya, a'a, ba wannan ake magana ba. Halittar da ma suke rayuwa a duniyar mu ake magana a kansu. To amma waye ajiye su? Waye san da su? Me abincinsu? Ina suke kwana? Shin in sun tashi ɗin zaman su kawai a saman ne, ko suna saukowa ƙasa su samu wani abincin ko su samu wurin fakewa su kwana? Waye san wannan? Allah. Saboda haka duk wanda ka sani Ko ka ji da wanda ma baka taba ji ko sani ba, to face yana cikin littafin Allah tsararre, allon Allah tsararre na Lauhul Mahfuz. Saboda kar ka ga cewa yanzu an ci gaba, ka ce ah to ai yanzu duk irin wannan ci gaba da ake a duniya, ai wani sabon yayi ne turawa suka kama na ina. Tuni Allah ya riga ya san da wannan abun zai zo. Nan gaba ma akwai abun da ba mu sani ba zai zo. Yanzu misali shekaru 20, shekaru 30 da suka wuce, mu dai a nan Najeriya ai yawanci babu salula, ko ba haka ba? Akwai tarho ko landline. Sannan aka zo aka fara salulan ma analog, ko ba haka ba? Aka zo irin su Thuraya da makamantansu. Sannan aka zo aka fara ci gaba, an fara shigowa digital din, sai aka fara yin irin su Nokia 3310 ko da makamantansu. Aka zo aka yi su Bart, aka yi su wane ne da sauransu. Eh, duk ina suke yanzu? Akwai wani abin mamaki da ya taɓa faruwa ga Malam Salihu da na buga misali da shi jiya. In na faɗi wannan magana watakila zai tuna. Muna Sudan, akwai wani babbar kasuwa haka, shopping mall ne, ana kiransa Afra. To sai wata rana da aka zo aka shigo ciki yan abin da masu sayayya, masu cin abinci, masu yawon buɗe ido, kaza kaza, aka shigo cikin mall ɗin. Da aka shigo cikin mall ɗin, sai aka rufe mall ɗin gaba ɗaya. Jami'an tsaro suka rufe gurin. A sai suna so su yi wani abu ne, sai suka ba da sanarwa cewa akwai motoci, sababbin motoci, Nissan Optima model na wancan lokacin, sababbi kar a cikin mall ɗin. Sai aka ce duk wanda aka ba da sanarwa, duk wanda ke cikin mall ɗin, duk wanda ke cikin wannan shagon, idan ya fito da waya Nokia 3310 za a bashi wannan motar guda ɗaya. Haka ga ba wanda yake da wayar ba, ba kuma abun ka aika a gida aka maka ba, an kulle gurin. To saboda haka wannan yana gwada mana kenan cewa zamani zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Hatta abin da kake ci sai ga ya zama tsohon yayi. Yanzu da kakanninmu sun san wani taliya ne? Mu dai a wajen mu dai ba su sani ba, ba san ko a nan ba. Mu dai kakanninmu ba san taliya ba. Gashi an yi taliya ko? Ga wani wai Indomie, Indomie ma ga wani wai Hungry Man, ga Belle Food. Irin da gauraye kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gode wa Allah a matsayin mu na musulmi, domin duk abin da Allah yake nufin mu da alkhairinsa, babu abin da bai kawo shi cikin Alkur'ani ba. Wannan mai Allah yake so da mu shine domin imanin mu ya karu, mu ƙara yi masa bauta, mu yadda da shi, kuma mu cika akan wannan bauta don ya shigar da mu cikin rahamarsa. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
To sai Allah ya kawo Alkur'ani, ma'ana ya ƙara matso maka da Alkur'ani. Kar ka ɗauka littafin jiya ne kawai, kuma kar ka ɗauka na yau ne bai san jiya ɗin ba. Wanda suka gabata na jiya ɗin ma ya fi su sanin kansu. Sai Allah ya ce inna hadha alqur'ana, lallai wannan alqur'ani tabbas Allah yake gaya mana magana ce da ƙarfi. Allah yake cewa ya qussu ala bani Isra'il, yana labarta wa banu Isra'ila, yana gaya musu abin da ma ba su sani ba. Akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suka zamo suna saɓani a cikin sa. Kullu alladhi hum fihi fi din yukhalifun, duk abin da suka kasance suna saɓani na addini a cikin sa. Kamar me? Sun yi saɓani akan yahudancin ma kala-kala ne. Qur'ani sai da ya gaya musu. Idan su mutanen da ne ko kuma annabawansu sun girmi Alqur'ani, to Allah yana gaya musu su ba su ma san abin da suke ba. Ga yadda bayanin yake dalla-dalla a cikin Alkur'ani. Qur'ani yana ba su wannan labari. Abin da suka rubuta na ainihin Annabi Sulaiman dangane da yadda mulkinsa ya kasance da kuma yadda al'amura suka kasance tsakanin shi da Bilqis, kamar da muka karanta a sura da ta gabata, to su sun yi saɓani akan wannan. To amma Qur'ani yana gwada musu ga gaskiyar magana yadda take. Sannan da suke danganta kansu da wasu annabawa, Kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa shi nasu ne, Allah ya karyata su. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Allah ya karyata su akan wannan. Kaga sun ji kunya. Amma ba don alƙur'anin ba sun ci bulus. Wanda bai san gaskiyan tarihi ba sai ɗauka abin da suke faɗi game da Annabi Ibrahim gaskiya ne. To Qur'ani ya ba su labari, ya kuma tona musu asiri, ya kuma gaya musu asalin kakansu. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce yana gaya musu asalin abin da suke kai na saɓani da kuma ainihin abin da suka ɓoye ma na ainihin sifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na cewa in an kama mutum yana zina, ya taɓa yin aure, ga hukuncinsa, kamar irin ɗaya ne da hukuncin Alƙur'ani, duk suka ɓoye wannan. To sai Allah ya bankaɗo da abin da maganar Alƙur'ani wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Saboda haka wannan ‘yan uwa musulmi sai mu ƙara godewa wa Allah. Wa innahu
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa innahu, kuma cewa shi alƙur'anin nan shi lahudan, wallahi shiriya ne, min dalala, daga bata, wa rahmatun, kuma rahama ce, jin kai ne, min al'azabi, daga azaba, ga suwa? Lil mu'minin, ga masu imani bi Muhammadin wal Qur'an, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani. Sai kaga duk wanda yake imani da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da alqur'ani, to qur'ani zai cece shi. Allah ka samu dace. Na'am.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Allah ya ce inna rabbaka, sani daidai, sani lallai Ubangijinka, yaqdi, zai yi shari'a, bainahum, a tsakaninsu, ai bainal yahudu wan nasara, tsakanin Yahudawa da nasara, bi hukumihi, da hukuncinsa, wa qada'ihi, da kuma ainihin wato shari'arsa, yawmal qiyama, ran tashin alqiyama. Duk abin da suke faɗi na saɓani, wannan suna karyata wannan. Ka san mu musulmi ne, ko wanda bai sani ba yakan ɗauki cewa ai da Yahudawa da nasara duk abu guda ne. Ah, to ga abin da yake faruwa ma a kwanan nan, in kuna bibiyar labarai, cikin azumin nan Prime Minister Isra'ila ya ce za su kafa doka a Isra'ila, duk wani wanda ya zo yake cewa Isa ɗan Allah ne, Allah yana da ɗa, kaza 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 kaza, ba dai a Isra'ila ba. Ku duba a cikin azumin nan. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi Alƙur'ani shine littafin Allah. Duk da adawarsu da gabarsu da kashe mutane da suke in sun zo sallah a Baitul Maqdis a yanzu din ma da ake magana, amma kun taɓa jin sun ce za su hana musulmi da hujja shiga Baitul Maqdis su yi sallah? Sai dai kawai suna banga-banga su hana mutane fahimtar gaskiyar meye matsayin masallacin Qudus ga musulmi, abin da suke kenan. To amma kun ga game da waɗancan sun fito da magana ƙarara. Kuma shin ba ginshiki ne ba na addinin nasaranci cewa Allah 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 ruhi mai sarki ko mai tsarki ko Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhu mai tsarki? To su sun ce ba da wannan ba a Isra'ila. Babbar magana. Mu dai namu ido. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
فتوكل على الله.
Na'am.
إنك على الحق المبين.
Dan haka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abokin zance mai karatun Alkur'ani, fatawakkal ala Allah, dan haka ka dogara ga Allah shi kadai. Innaka ala khul ala aminane ala haqqil mubin, hakika tabbas kana kan gaskiya mabayyaniya. Wallahi wannan fa ana gaya wa annabi ne, amma abin nufi suwa ake nufi? Mu kenan. Wallahi mu dogara ga Allah, muna kan gaskiya. Wallahi mu dogara ga Allah, mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mu dogara ga Allah, lallai Alqur'ani shine littafin Allah, babu gauraye a cikinsa, babu kokonto a cikinsa. Duk wanda ya riƙe shi ta hanyar karatunsa da yi masa hidima da kuma bin tafsirinsa na malaman sunna, wallahi ba zai zarce ko ina ba in ya mutu sai aljanna insha Allah. Allah kai mana wannan baiwa. Fatawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin.
Don haka ka dogara ga Allah shi kadai. Tabbas kana kan gaskiya, mabiyanka suna kan gaskiya, kai manzon gaskiya ne, kana karatun littafin gaskiya kuma da gaskiya ka zo. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Don Allah, a cikin littafan da aka saukar da su daga sama, akwai littafin da annabin da al'umar da Allah ya musu wannan kirari in ba al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Babu. Babu littafin. Ba shakka muke ba, daga Allah suke. Babu annabin, mun yi imani da annabawa duk gaba ɗaya. Babu al'umar, duk mun yadda cewa sun isar da saƙonni ga al'ummominsu. Amma wannan yabo da jinjina daga Allah ba a yi wa kowa ba sai annabinmu, ba a yi wa kowa ba sai littafinmu, ba a yi wa kowa ba sai mu al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mun gode maka da kai mu cika al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ci gaba da cewa
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa innaka, saniya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen isar da sako kai iya kokarinka, duk wanda ya ji ya amsa shine mutumin kirki. Amma wanda kake so ya ji ya fahimta, in Allah bai ji yadda shi ba, zuciyarsa ta makance, idanuwansa sun daɗe, baya ganin gaskiya, ya juya baya ko ya kurunce, wallahi baka isa ka dawo da shi kan hanya ba. Allah ke gaya mana cewa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, innaka la tusmi'ul mauta, har abada baka zan kana jiyar da matacce ba, ai bil qulub, wanda zuciyarsa ta mutu, ai ka annahu mayyit, kai ka ce matacce ne shi. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kamar yadda Bahaushe ko abin nan Malam Aliyu na Mange yake cewa idan zuciya ta makance ganin ido bai fa'ida ba. Saboda haka ai ba gululun ido ne ke makancewa a ce mutum ya makance ɗibba. Idan zuciya ta mace ta makance, to shikenan ganin ido ba zai amfani ba. Manyan malaman duniya da suka shahara masu ba da fatawa irin su Bin Baz, Allah ya gafarta musu, makaho ne. Makafi da muke da su masu karantarwa, alarammomi mahaddata Qur'ani, waye san yawansu? Dan ba sa gani da ido shikenan sai a ce ba za su iya karatun Qur'ani ba. Zukatansu a buɗe take, zuciya ce bata mutu ba dan idan ya mutu. Saboda haka Allah ya ce baka jiyar da matacce, ma'ana wanda zuciyarsa ta mutu, duk yadda kake wa'azi, gashi ya buɗe idanuwa, ga kunnuwa, gashi yana kallon ka har ya buɗe baki dan kallo, amma baya jin abin da kake faɗa. Da me ake ji a fahimta? Da zuciya, ba da kunne ba. To zuciyar ta mutu. Allah ya sauwake. Wala tusmi'u summa addu'a, wato ma'ana har yanzu baka ainihin jiyar da wanda yake ainihin wato makaho, wanda yake wato ma'ana wato baka jiyar da bebe wanda yake ka kira shi, ai da autuka ka kira shi, kiranka a gare shi, ilal haqqi wal huda, zuwa ga ainihin gaskiya da kuma shiriya. Ko kai ta kira, ga kunnuwan manya-manya amma ba na ji ba ne. Duk abin da kake faɗa watakila in ya ji bai fahimta, don zuciyar an daɗe ta. Allah ka tsare mu. Idza wallaw mudbirin, yayin da ya juya baya ya bijire ya kauda kai, duk yadda ka kira shi ba zai juyo ba, balle ya karɓa abin da ka kiran shi akai. Wama anta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama bihadi li'umi am dalalatihim.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Na'am.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wama anta, kuma baka zama ba ya annabi sallallahu alaihi wasallama, bihadi li'umi, wato mai ainihin shiryar da makaho, am dalalatihim, akan batarsu, ai ilal huda, zuwa ga shari'a. In tusmi'u, wanda kake jiyarwa, ma'ana wanda yake sauraron ka, yake amsa wa'azinka, yake amsa kiranka in ka kira, ba kowa ba ne illa man yu'minu bi ayatina, Face wanda yake ba da gaskiya, yake imani, yake gaskata ayoyinmu, ai bi kitabina wa rusulina, da ainihin littafanmu da kuma manzanninmu. Fahum muslimun, da waɗannan su ne masu miƙa wuya, masu sallamawa, masu yadda, sun yadda da Allah. Allah ka sa muna daga cikinsu. To ‘yan uwa musulmi, akwai jawaban da nake so in gabatar, duk da dai na san lokaci bai yi ba. Ya ma yi? To saura kaɗan. To saboda haka ina so in kira gare mu ‘yan uwa musulmi, ganin cewa alhamdulillahi muna dab da shiga goman ƙarshe. To akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata iyaye su kula da shi. Na farko, akwai hukuk a kanmu, ma'ana haƙoƙi. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da kasancewa jagora ne shi, imma ta gidan iyali ko kuma wani nauyi Allah ya bashi na shugabancin al'umma, a gwamnatance ne ko kuma addinance, to mu sani duka gaba ɗaya Allah zai tambaye mu. Sannan mu sani, ɗan uwa musulmi, damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na ainihin shiga ko ina a dama da mu, to gaskiya tsakani da Allah ina ba mu shawara, wannan amanar mu riƙe ta tsakaninmu da Allah. Amanan iyalanmu mata mu riƙe shi tsakaninmu da Allah. ‘Yan uwa musulmi, akwai haƙoƙi guda biyu waɗanda ba sai an tafi lahira ba, Allah yana gaggawan hisabi a kansu. Na farko, haƙƙin iyaye. Wallahi duk wanda ya rayu da iyayensa, ka daina ganin kai matashi ne. Iyayenka duk yadda kake jin ƙarfi ko kake da wani buɗi da samu na abin duniya, inda sun yi maka mugunta, watakila da baka zo inda kake ba. Wace irin mugunta? Idan da iyayenka ba sa son ka, watakila ba asibiti aka haife ka ba, kai ko a asibitin ma aka haife ka, mahaifiyarka ba ta son ka, in ta ga dama tana iya kashe ka tun kana jariri. In ta kwanta a kanka ba, ba za ka mutu ba? Ko in ta toshe maka hanci babu numfashi da nonon ta fa, ba za ka iya mutuwa ba? Tana kiyaye ka, tana ƙaunar ka, tana son ka, duk abin da zai cutar da kai ba ta so. Amma yau Allah ya sa ka zo duniya har ka mallaki wani abu, wai ka ce babu rabon mahaifiyarka a ciki, wallahi ka yi asara. Ka zo duniya har ka mallaki wani abu, ko kuma Allah ya baka wani matsayi, wai ka ce mahaifinka shi ya matsa maka ko kuma bai gane shi a rayuwa ba, wallahi ka yi asara. Kamar yadda na ce, akwai haƙoƙi waɗanda ba sai an tafi lahira ba, guda biyu. Na farko, maganan iyaye. Wallahi duk ɗan da kaga yake cikin damuwa ko matsala a ƙuruciyarsa, ko wanda ya tsufa kaga ya rasa gaba ya rasa baya, yake cikin damuwa ko matsala a tsufarsa, to ya binciki tsakanin shi da iyayensa. Idan suna raye, ya koma ya nemi gafararsu, ya koma abin da da baya yi musu suke fushi da shi, yanzu ya ci gaba da kyautata musu kuma ya nemi gafararsu. Babu waɗanda suka kai iyayen sauƙin kai da tausayi. Duk abin da kai musu na laifi, wallahi da ka gyara za su yafe maka. Duk wanda ka ga ya shiga damuwa a duniya, ya rasa gaba ya rasa baya, binciki tsakanin shi da iyayensa. Idan suna raye, ka ƙara bincikawa yaya alaƙarsu. In sun mutu, binciki yaya suka rabu da iyayen nasa. Ba sai ka wahala ba. Wannan kenan. Haƙƙin iyali, ‘yan uwa musulmi, wallahi duk wanda Allah ya bashi nauyin iyali, matarka ɗaya ce, biyu ne, uku ne, huɗu ne, ‘ya'yanka nawa ne, to kar Allah ya baka arziki da wadata na ‘ya'ya da iyali ka ɗauka cewa duniya ce za ta ɗauki ɗawainiyarsu, ba kai ba. Allah ne ya ga dama ya baka su. Wallahi akwai waɗanda shugabanni ne na ƙasa, masu kuɗi ne na duniya, Allah bai ba su jininsu ba. Ai kuna gani yadda ake zuwa gidan 'ya'ya marayu ake adopting ɗin yara ko? Wani inda zai haihu, duk abin da zai ya mallaka a duniya ya ba da rabi Kai ya ba da ma kusan gaba ɗaya, bai wuce abin da zai ci abinci ba, a rage wannan, ya yadda a bashi ɗa ɗaya. To kai Allah ya baka fiye da ɗaya, wallahi arziki ne. Domin me? Gwargwadon fa iyalinka da tarbiyyar da ka ba su, gwargwadon ladanka a duniya ko bayan ka mutu. A duniya ɗin shine duk hidimar da kai musu, duk yawansu, lada kake samu. Bayan ka mutu, yawansu ɗin nan, inda wani zai mutu ya bar ɗa ɗaya salihi, ya yi ta masa addu'a, Allah zai karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan ɗaukaka darajar iyaye a gidan aljanna ba tare da sun yi wani aiki ba, suna ta mamaki a lahira, me muka yi ake ta mana irin wannan ɗaukaka, gashi mun shiga aljanna, ga rahamar Allah, ga kaza ga kaza. Sai a ce da su kun bar salihan ƴaƴa a baya a duniya. Allah ka sa mu bar baya na ƙwarai. To su kuma a ce ka bar guda ɗaya, da wanda ya bar guda biyu, da wanda ya bar guda uku, da wanda ya bar guda 10, duk na kirki, ya tarbiyantar da su, ya kula da ɗawainiyarsu, sannan Allah ya sa suna jin tausayinsa, suka ci gaba da yi masa addu'a bayan ya koma ga Allah. Da wanda ya bar ɗaya da wanda ya bar biyu, a ba ɗaya suke ba. Kuma abin ba wai mishi suke ba, shi mahaifin nasu, kansu suke wa. Domin duk ɗan da ya ƙi kulawa da iyayensa suna raye ko bayan sun mutu, to wannan ya shirya wa zuriyarsa mummunar makoma. Domin shi kansa a gidansa sai an fitar da wanda ya fi siya. Allah ka tsare mu. Sannan kuma kaga ya samu a cikin 'ya'yansa kenan ko? To shi ma ɗan nasa da yawa uban nasa tsiya, shi ma sai an fitar da matsiyaci a gidansa. Kaga abin ya kai ga gado, ɗa ya gada, jika ma ya gada, haka abin zai ta tafiya. Amma wa yake da makullin gyara na ainihin ɗaukaka abin ya gyara a fita daga wannan matsala? Shine mu iyaye. Saboda haka don Allah mu kula. Sannan 'ya'yanmu mata su ji tsoron Allah, su sani cewa wallahi duk yadda ta ci amanar mahaifinta ko ɗan da ya ci amanar mahaifinsa, an baka tarbiyya a gidanku, amma ka je ka gamu da abokan banza a waje, tarbiyyar da iyayenka suka baka, ɗawainiyarka da suka ɗauka, wani shaidani ko wata shaidaniya sun je sun zuga kun rasa wannan tarbiyya ɗin. Akwai haƙƙi na hisabi tsakaninku da iyayenku. ‘Yan uwa musulmi, abin da ya sa muke wannan magana, an kai wani lokacin da mutanen kirki, iyayen kirki, ahlus sunna suna tarbiyya, amma abokan banza suna ɓata tarbiyyar 'ya'yansu, su ba su sani ba. Allah ka tsare mu. Mu kuma iyaye, duk yadda ranmu ya ɓaci, duk yadda ‘ya'yan nan suka ɓata mana rai, kada mu yi musu mummunan magana. Maganar mu gare su addu'a ce, shirin mu gare su addu'a ce. Ma'ana idan ‘ya'yanka suka yi maka abin da ba daidai ba, Allah ba kawai da zahiri yake aiki ba, sai ka ji ranka ya kuntata, ya ɓaci, kai wani mummunan ƙuduri game da ɗanka a zuciyarka, to wannan guba ce gare shi, wallahi musiba ce gare shi, sai ka yafe masa. Saboda haka mu yi haƙuri, mu bi su da addu'a, kuma mu ƙara godewa Allah da Allah ya sa ake mana wa'azi. Ku dubi harkan shaye-shayen nan, ku dubi harkan zinace-zinace, ku dubi harkoki na dabanci da sauransu. To kaga ba zai yi kyau ba a ce ɗan wanda yake da ruhi na addini ko mai jin wa'azi an samu ‘ya'yansa a cikin wannan yanayi. Allah ka tsare mu, ka tsare ‘ya'yanmu. Saboda haka abu na gaba shine mu yi haƙuri da iyalanmu. Wallahi mu yi haƙuri da su, su ma su yi haƙuri da mu. Babu yadda za a yi matar da ka aura ba kai ka haife ta ba, baka san tarbiyyarta ba, baka san komai nata ba, amma kana zata mata alkhairi dan daga gidan tarbiyya ka ɗauko ta. Amma halifa kowa da irin nasa. Amma a ce ga kuɗaki ɗaya da ita, dole sai ka yi haƙuri. Haƙurin nan naka shi zai Allah zai saka maka. Akwai wani kissa, aka ce akwai wani mutum, mutumin nan sana'arsa shine farauta, mafarauci ne. Sai ya zamana Allah ya jarrabe shi Da muguwar mata a gida, yana haƙuri da ita, duk abin da take masa baya tanka mata, duk haƙƙin da Allah ya ɗora nata a kansa yana bata wannan haƙƙi, bai damu ba. Ita kuwa duk abin da take masa yana haƙuri. Da wannan in ya fita wajen farauta, dabbobin da yake farautowa, barewa, gada, kaza kaza da sauransu, sai su rinka kawo kansu, suna zuwa kawai, ba sai ya wahala ba, da sun matso kawai da ya kama an samu abinci sai ya koma gida abinsa. Kullum haka. To wata rana da matan ta kai shi iya wuya, kun san su akwai sun iya kular da mutane, kana ji kana gani sai kai yadda ka san mahaukaci kana ta mai da ka, kana tafiya kana surutu kai kaɗai ko kana tuntuɓe. Sharrin mace ɗaya ne watakila, ko kuma wasu matan mugaye, Allah ka raba mu da irin waɗannan. To wata rana da ta yi masa abin yana haƙuri shekara da shekaru, ya ce kai, ai wannan haƙurin yau bari ya yi wani abu shi ma ya saka mata da abin da ta yi masa. Shi ma sai ya mata abin da ta yi masa. Sai ya fita za shi wajen sana'a, farautarsa kenan ko? To yana zuwa sai ga dabbobin da yake gani su suke kawo kansu, ya kama su ya samu abinci ya koma gida. Gaba ɗaya sai suka ƙara gaba, da sun gan shi su ƙara gaba. Ya shiga daji ya wahala bai kama ko guda ɗaya ba, sai ya dawo gida. Ko da ya dawo gida sai ya tsaya ya tunani, ya ce to watakila wannan abin da ya canza na ɗabi'arsa da halinsa da aka san shi da shi na haƙuri da ba da haƙƙin duk wanda ya yi masa abin da ba daidai ba, watakila shi ya sa wannan abin ya faru da shi. Kuma haka ɗin ne, da aka gyara ya yafe, ya yi istighfari, ya tuba, ya ci gaba da haƙuri daga sharrinta, gobe kuma sai abubuwa su koma irin na da. Wannan mai ke karantar da mu shine mu yi haƙuri. Duniyar ma nawa take. Amma ke kuma saboda shaidanci, karki ji ana bawa maza haƙuri. Wallahi wani duk wa'azin da kai masa, in kika yi masa iskanci ma ki zai ya ɗaki wallahi. To ki ji tsoron Allah, ƙarfin ku ba ɗaya da shi ba. Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah ka tserar da mu da iyalanmu da zuriyarmu da iyayenmu da dukkan al'ummarmu gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu akan kyakkyawan tafarki. Wallahi babu abin farin ciki a rayuwa kamar mutum ya gan shi gashi ɗan aljanna, matarsa ‘yar aljanna, ‘ya'yansa ‘yan aljanna, iyayensa ‘yan aljanna, zuriya ‘yan aljanna gaba ɗaya. Akwai abin da ya wuce wannan? Ya Allah kai mana wannan baiwa don girman zatin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana da Alaramma ya jawo wayannan ayoyi kuma malam ya ba da fassarar su. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ɗora akan mizani na kyawawan ayyuka. Kamar yadda aka sani, Allah ya kai mu gobe Lahadi akwai muhadara wanda za a gabatar a wannan masallaci, wanda shi malam zai gabatar da wannan muhadara wanda aka shirya don matasa da kuma iyayen matasan da kowa da kowa. Karfe 10 insha Allahu, kamar yadda aka sanar, na buƙatar halartar wannan wurin da wuri domin a fara wannan muhadara kuma a kammala shi cikin lokaci. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ba da ikon zuwa. Akwai wayanda suka aiko a sasu cikin addu'a saboda wasu buƙatoci, akwai marasa lafiya, da fatan Allah madaukin sarki ya amsa mana dukkan addu'o'in da ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, tsare mana imanin mu, ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka tsiratar da mu daga saba maka ya Allah. Allah, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya, Allah ka haske kabarinsa, ka yafe masa kurakuransa da shi da malaminsa na tauhidi, khalifansa na farko. Ubangiji Allah, ka masa gudunmawa da shi da mataimakansa baki ɗaya, ka ɗaura su akan daidai, ka ba su iko su jagorance mu cikin daidai. Allah, muna roƙonka shugaban gudanarwa na ƙasa da shugaban agaji na ƙasa, daga ƙasa har ƙasa, daga sama har ƙasa, Allah muna roƙonka ka musu taimako. Allah, kar ka bar su da wayansu ko dabaransu. Malam da yake gabatar mana da tafsiri a wannan masallaci, Allah ka masa sakayya da alkhairi. Mu kuma da muke sauraro, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Wanda suka turo da addu'o'i da ma wanda ba su turo ba, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka halice mu, ka wadata da mu ambata muka bukatu ɗaya bayan ɗaya. Ka san bukatun kowa, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Yadda muke haɗuwa a wannan masallaci, Allah ka samu yi hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna. Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah ka yafe mana kurakuranmu ya Allah. Wasu mata biyu da suke fama da rashin lafiya, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan kyawun ayyuka namu, Allah ka ba su lafiya ya Allah. Kwamitin wannan tafsirin da kwamitin marayu, Allah ka musu taimako, ka musu jagoranci akan ayyukan da suke gabatarwa. Iyayenmu da malumanmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya, ka tseratar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da sarakunanmu baki ɗaya. Allah ka nesanta mu da ake shiga wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.